Assalamu alaikum warahmatullah. Cikin wasu labarai na cewa wasu 'yan ta'adda sun so su kai hari a wajejen Makalondi. Amma sojawanmu suka maida, kuma amma nan da nan cikin gaugawa aka tado sojawa daga sama daga ƙasa suka cimma 'yan ta'addan nan suka kare wannan harin. Sannan har sojawanmu cikin rahotanni da suka zo aka ce sun kashe ɗan ta'adda fiye da 30, sun ƙwaƙƙona kayayyakin yaƙin su, kuma sun ma kama abubuwa kenan, kayan hawansu da sauransu. Nasara ce ga sojawanmu suka yi, kuma ƙarin tabbacinta zai zo a cikin rahoto na kowane sati da sojawanmu suke yi. Nan ba nan ne maganan ba. Akwai mutane wani bin sai muke tambayan wai menene yasa irin su amma Hamid Ingade, su Pagui, su Mai Dalili, su wane ne, in sojawanmu sun yi nasara kamar inda gaske ne kasance suke ma, menene yasa ba su ba da wannan rahoton? Amma abin da har yanzu mun kasa ganewa, wayannan mutanen fa ba ƙasa ba ce suke so, ba ƙasan ba ce suke so ta yi wani abun kirki. Kullum za ku gani in suna yaɗa zancen tsaro, suna yaɗa ƙarya ne, suna cewa kullum sojawanmu ne aka kashe ko 'yan ƙasanmu ne aka kashe. Kenan su daman ba ta ƙasan ba suke so, suke ne kawai su nuna ma da 'yan ƙasa na cewa yanzu hukumar da take tafiya ta lalace. A lokacin su kuma wa'innan in ka ɗauki musamman ma su Mai Dalili, su Hamid Ingade, su Pagui, su irin Safiya Mumuni, su Taku Bakwai yake, su wane ne, duka wa'innan mutanen amfanin ƙasa ne suka ci tam tam tam, har ma suka samu suka yi ta ƙasashen wajen, ba abun da Nijar ba ta yi musu ba. Amma da ke sun rasa hukunci, ƙasa ta ɓace musu, so suke ƙasa ma ta ƙone ta ɓace. Kenan ba wai kowa ba ne mai hitawa yana ce muku an yi kaza ko an ba da labarin kaza ya ce muku da gaske ne yake. Wala ba alheri suke son ma ƙasan ba. Su in dan su ne yau ƙasan ma duka ta ɓace. Tunda a ganin su da mutanen wajen da suke ko kuma da wasu 'yan siyasan su masu neman su riƙa ba su kuɗi ko su riƙa aika musu kuɗi don su riƙa tada tarzoma a cikin ƙasa, su wannan tahin musu kyau. Kenan mu kiyaye, mu san suwa muke saurara, mu san suwa muke ma bibiya. Kullum sai su hito su riƙa nuna mana kamar cewa suna da wata source ko suna da wani gidan labari. Ni yau bai kamata in yi alfahari ba in aka ce lokacin da aka kai ma ƙasa ta wai hari, wai 'yan ta'adda ne suke taɓo ni suke gaya mini wannan labarin. To gaskiya kayan kumya ne ni gare ni en tant que ɗan ƙasa. Kenan kayan kumya ne ga su Pagui da su Ingade, wai su riƙa buga ƙirji na cewa lokacin da ake hari wai an ba su labari. Kenan menene yake nuna wannan? Abu ne yana nuna da cewa suna da contact direct da 'yan ta'adda. Kenan su ma 'yan ta'adda ne tunda suna so abu ne ya faru, kuma yawancin ma abin da suke yaɗawa yawancin shi ƙarya ne. Ƙasanmu cikin yaƙi take na kowane fanni. Abin ciwon shine na cewa ana yaƙan mu da 'yan ƙasan, da 'yan Nijar kin ne ake zuwa ana neman a yaƙe mu. Mu kenan mu yi hattara, mu kiyaye, mu riƙa ba da labari na gaske na tabbaci. In mun karanta labari kafin mu yaɗa shi, mu yi bincike, mu yi dogon bincike. Yau intanet abin da kake so take baka. Ka yi bincike na kirki zaka samu, in ka yi bincike na banza zaka samu. Kenan mu yi bincike, mu tabbatar da labarin gaskiya ne kafin mu yi partagen shi, kafin mu yaɗa shi, tunda ƙasarmu tana buƙatan kowa yau ya kare ta, kuma yaɗa labarun ƙarya wanda suke tada tarzoma ba abu ne wanda yake gyara mana ƙasarmu. Irin su Mai Dalili, su Pagui, su Ingade da duka masu kama musu, insha Allah kumya za su yi. Ƙasarmu ita ce za ta ci gaba, tunda insha Allah, insha Allah ƙasa cikin gaskiya ita za ta yi nasara. Maƙiyan ƙasa kullum su za su tozarta, su yi kumya. Allah ya ƙara kare ƙasarmu daga munafukan ƙasa na ciki da na waje. Allah ya ɗaukaka ƙasarmu, ya kare ta, kuma ya kama ma shugabannin namu nan don su kama a yi adalci cikin gina ƙasarmu insha Allah. Allah ya sa mu dace.